Mala ya ce ba'da an zakara siyaq ko ba'da an zakara siyaq ma dara baina Yusuf wa abihi Yaqub min al-muhawara wa shafqa wal bushara allati sayuwajihuha al-ibn. Bayan siyakin magana ya gangaro ko ya koro bayani na abin da ya faru tsakanin Annabi Yusuf da babansa Annabi Yaqub na daga muhawara da tausayi da kuma bushara da baban ya mishi wanda zai fuskanta, wanda shi ɗan zai fuskanta. Intaqala ila qissati Yusuf. Daga nan Allah ta'ala ya ci gaba da labarin Annabi Yusuf ma ikhwatihi, da ƴan uwansa, bima yajlibu, da abin da zai ja hankalin mai sauraro, anna al-ikhbara bi tilka qissa min an-nabiy al-ummi al-ba'id an mawaqi'aha, wanda zai ja hankalin mai sauraro da cewa lalle wannan labari daga wannan annabi kuma wanda bai taɓa karatu, bai taɓa rubutu ba, wanda kuma ya yi nisa daga wannan zamanin, wa an asbabi ma'rifatiha, da kuma dalilan sanin ma labarin. Bayan za annabi san wannan labari, kamar muka faɗa jiya.
In hum illa kal an'am.
Kyarkeci ya fi ku tsari. Wai ga mutum na neman matan aure. A kyarkeci ba kwartanci. Don haka shi daga shi sai ita. Sannan abu na uku, abin al'ajabi, inda zai kwanta ya mutu, ya riga ta mutuwa, tana mai takaba. Tana mai takaba yadda ƙasar rayuwar mutum, tana mai takaba. Sannan in suka tara iyali, suka tara iyali, to yanzu uban ya fara tsufa, yanzu babban ɗan shi zai tsaya matsayin uba. Don haka shi ne zai rinka fita da sauran dabbo da sauran ƙannansa, danginsa, a je a yi farauta, sai an kawo baba ya ci sannan su ci.
Dangi.
Su kuma su yi rayuwa, sai an kawo baba ya ci sannan su ci. Kisa a cikin dabbobi ake kiran kyarkeci al-ibnul bar. Shine dabba da ake kiran shi al-ibnul bar, domin matashin cikinsu shi yana yin abu ne don iyayen shi. Sai ya bar duniya sannan yake tsayuwa da kafafunsa. Don haka duk abin da zai yi, yana yi ne yanzu don ya daɗa ma mahaifin shi da mahaifiyarsa. To ya muke mu kuma yanzu mu matasa?
Aks.
To ya kyarkeci zai fi mu hankali? Sannan uban shi na mai faɗa in bai daidai ba, uban shi na mai faɗa, kuma yana gane faɗa da uban ke mai, kuma zai daina wannan aikin da yake yi. Ina fata muna ganewa. Sannan kuma suna kyarkeci, na ce muku suna tafiya ne a group, ba mutum ɗaya ba, ba dabba ɗaya ba ko? Suna tafiya a rana don farauta, suna tafiyan kilomita 30 zuwa 50 a rana ɗaya. Kilomita 30 zuwa 50 suna tafiya kawai. Kuma ba sa tafiya haka ɗab ɗab, kullum za ga cikin sassarfa suke da gudu, suna sassarfa suna gudu. Shi rayuwarsu su ya bambanta da duk sauran dabbobi. Sannan ba zai yiwu yadda sauran dabbobi suke, za ka ga sun fito ciki ɗaya ne, amma yaya ko ƙani na barbaran 'yar uwarshi kamar bunsuru. Mahaukaci kenan cikin dabbobi.
Kunya.
To shi kyarkeci ba haka. Kyarkeci cikin da suka fito ɗaya haramun ne kuma ya nemi ƙanwan shi ko ya shi bai, sai dai nema cikin wani dangi. Kun gane magana? Sai dai nema cikin wani dangi, ya ɗauko ta ya kawo ta cikin danginsa. Kaga akwai abin al'ajabi a rayuwar wa'annan bayan Allah. Yasa in suka farmaki ko zaki ne, in dai shi kadai ne, sai sun ga bayan shi. Ko zaki tsoron sa yake ji. Taron dangi gare su. Taron dangi gare su, ba sa tsaya mutum ɗaya, haɗa kai suke da shi. In shi kadai ne, in ya turmije shi ba shi kenan ba. Amma inda zaki zai kai ɗaya farmaki, to sun dinga haniniya kenan, suna bin shi, wannan fuskin nan sai ya sake shi ya gudu, sai ya sake shi ya gudu. Amma sai gashi ko a yanzu sai a kama wancan a buge kuna kallo, ai dan izala ne. Sai a kama wancan a buge kuna kallo, ai dan dariƙa ne. Ko ba kuke ba? Shikenan, sai an gama da ku kuma shikenan. Haka nan a rayuwar Najeriya haka muke rayuwa. Sai a buge wancan a ce dan jiha kaza ce, ai ku ƙyale shi, a jihar su ne abin ke faruwa, ba ruwan ku. Nan kuna cin shinkafa da miya da nama, shi ce yana shan wahala, ku ba ku damu ba. To su ba haka suke ba. To wannan Baban sai ya ce, to ina tsoron kada wannan abu ya faru ga ɗana, kyarkeci zai cinye min ɗakuna kallo. Wannan shine dalili na biyu da ba zan ba ku ɗana ba. To yanzu za su zo mai da assurance na kwantar da hankali. Qalu.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Qalu, suka ce, ai lamul qasmi, la in lamul qasmi, akalahu dhib, wallahi tallahi ya baba, in har kirkeci ya cinye shi, wa nahnu usba. Kaga suna ƙara maimaita wancan labarin suka babansu. Wa nahnu usba, alhali ga mu jama'a guda, ƙatti majiya ƙarfi, inna idan la khasirun, ai mun yi asara, muna kallo kirkece cinye dan mu. To kun ga wannan magana baban sai faɗa, ina tsoron karkece cinye shi. Ɗazu sun yi mitin akan su yi mai su kashe shi ko su wurgar da shi ko, amma da kai sun yi baya akan su jefa shi a rijiya. To yanzu in sun dawo, me za su ce babansu? Duk ba wanda ya tunanin wannan. In mun dawo, in mun sa shi a rijiya mun dawo, me za mu ce wa baba in mun dawo? Ba wanda ya kawo wannan, su dai kawai su rabu da shi. To sai ga satan ansa ya zo daga baban. Akhafu an yi akula, suka ce to shikenan ma, ai ya ba mu satan ansa, ta nan za mu bullo mishi. Kuma sun mai rantsuwa kyarkeci ba zai cinye su ba. Shi yasa wasu na cewa ƴan uwan Annabi Yusuf annabi ne, annabawa ne. Saboda me suka ce? Domin in ka kalli yadda kisan ya zo, suka ce la in akalahu dhi'b wa nahnu usba inna idan la khasirun. Idan kirkece cinye su, muna jama'a, to mun yi asara. Amma sun zo ce kirkece cinye shi ko, amma shi ya cinye shi. Kaga sun tabbatar da labarin su, sun tabbatar da abin da suka faɗa gaskiya, kuma sun kare shi akan kirkecin. To shine sai Allah ya ce mai falamma zahabu.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Yanzu part 2 ya ƙare, za mu shiga part 3. Part 2 ya ƙare, an yadda za su tafi da shi mene kiwo. Yanzu ana shirye-shirye za a tafi. Shikenan rana ta buɗe, to baba mun tafi. An ce da suka tashi tafiyan, sai da ya kira, bayan sun fita sai ya kira Yusuf, ya tsura masa ido, ya kalle shi, ya kalle shi, ya san rabuwansa kenan, shi ya sani rabuwansa kenan, haka Allah ya kaddara. Ya kalle shi, ya kalle shi, sai ya rungume shi, sai ya sumbance shi, sai ya masa addu'a. Tafiya kenan. To bayan sun fita da shi, falamma za bi, da suka wuce da shi, wa ajma'u, sai suka koma gefe suka fara meeting. To yanzu dama fa ya samu dama, mun yi alkawari, karfa wani bata mana alkawarin mu fa, kar wani ya ce mana a'a fa, kar wani ya ce kaza fa, lalle sai mun zartar yanzu da dama ya samu. To sai suka taru, hankalin sai zo wuri ɗaya cewa to mun lalle mu aiwatar da alkawarin da muka ɗauko a meeting ɗinmu na farko. An yi ji alufi ga ya batar jub, cewa su jefa shi a cikin duhun rijiya. Abin zai baka mamaki shine da suka tashi fitowa, kafin dama kafin fitowa suna ta jan shi a jiki ko, da suka tashi fitowa, ina Yusuf, zo mu, sai wannan ya karɓe shi, sai wannan ya ana tariri da shi, sai da aka je inda ake so a halakar da shi suka sauke shi, sai suka wurgar da shi. Tun daga lokacin fara ganin bala'i, suka wurgar da shi. To akwai shi babban su, shine Yahuza, shi ya dan fi tausayi tausayi. Da ya tashi ya kaba jikin, sai ya nufi wurin Yahuza. Kafin ya sai wani mangaro shi nan, tashi ka ba mu Allah, ina zaka je? Sai kaman wani zai dan mai rama, sai je sai wani mangaro shi nan, kakka zo kusa da ni. Haka suka dinga bashi wahala suna tun baka mun zai bashi a rijiya. Yanzu ya gane cewa akwai abin da zai faru. Yana ƙarami ya fahimci cewa to lallai fa halakar shi ta zo yanzu. Shine sai Allah ya ce Wa auhayna ilayhi. Da suka samu daidai rijiyan, tunda sun ce kai ya mutu, ba mutuwa suke so yi ba, sai suka ɗaure, suka samu igiya suka ɗaure ƙugunsa, sai suka fara zira shi, yana kuka yana lallashin su kasa jefa shi a rijiya. Gashi shine ƙaramin cikin su, kaga in babba ne za a dan tsaya combat, to ya bai da ƙarfin, sai kuka sai roƙo, ina ya je ya riƙe wannan, wannan ya fusge shi ya bangar su nan. Suka fara sa shi a rijiyan, suna zura igiyan, suna zura igiyan, suna zura igiyan. Da suka tabbatar igiyan ya kai rabin rijiyan, tunda da shi suke ɗibo ruwa, sai wasu gama duk shan ruwansu da komai, suka ɗibi guzon, suka yi komai, yanzu sai a jefa shi a wuce kawai. Da haka shi suka ɗaure, suka fara zura igiyan, suna zura igiyan, suna zura igiyan, suka tabbatar ya kai rabi, ya suka gille kawai, sai je dire. Suka ji ya ihu, sai suka ji ya shiru. Sai wanda ka cikin su mugun ciki sai ya ɗauko ƙaton dutse. Yusuf sai ce na'am, tunanin shi rahama ne za a ciro shi. Sai ce na'am, sai haka zai ce ba, sai babba ya ce ba mu ce za mu kace shi ba, kar ka ce ba mashi wannan dutsen, ka ƙyale shi. Sai aka aje dutse a gefe. To sai da ya ga haka, tunda abin nan rijiya akwai kogo, sai ya koma gefen kogon sai ya zauna. Yanzu ya saduda. To yana zaman shi, sun gama duk abin za su yi, yana jin ɗuriyarsu, yana jin duk abin da suke faɗa. Suka gama abin da za su yi suka tafi, sai dai jin ɗuriyarsu. Kuma daga nan baka kallon sama, daga sama baka kallon ƙasa, rijiya ne mai duhu. Shikenan Allah sai ce wa auhayna ilaihi, sai muka yi masa wahayi. Sai muka yi masa wahayi. Yanzu kun ga duk abin da ake nema a wurinsa shine ana son ne a tabbatar da wani abu wanda dama can Ubangiji ke so ya tabbatar, amma sai ya tsallake wani obstacle. Kisa idan ka ga kana ta cin karo da rayuwa, ka ɗauka alkhairi ne. Ba a cin nasara sai an samu tangarɗa. Wai ka zo kana rayuwa, ka je neman abinci baka samu ba, ka da babu, jiyo ka koma babu, jibi ka da ɗan kaɗan ka samu, ka bata haka nan, ka bata haƙuri, gobe haka. Sai ka zo ka ce to yi ni Allah bai so na ne, wai wani fa abokina ne ba, ji inda yake tafantamawa, to ni mene mai Allah? Ƙila nan gaba akwai abin da Allah ke nufi da kai. Wani lokacin za ga kuna rayuwa da wani shine bayan bayan ku arziki, shi ke wahala, kun ɗauke shi ma wani banza can kaza, rana guda sai ga far Allah daga shi ko nan da sai ku zama kasan shi, ko ba haka? Wancan kaskancin da ya zauna cikin jarabawa ce, Allah na so ya kai shi wannan yasa ya jarabe shi da wannan. Yasa in ka ga rayuwarka kana wahala kana kaza, abu biyu za ka riƙe. Na farko ka riƙe ibada, sannan na biyu ka ci gaba da roƙon Allah, wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa al khash. To Annabi Yusufa zai haɗu da wani girma da Allah zai ba shi duk duniya za a san shi. Yanzu gashi an jefa shi a rijiya, bai san ranar fitowar shi ba. A kwana a tashi, a kwana a tashi, yana cikin rijiya. Bayan sun tafi sai wa auhayna ilaihi, sai Allah ya mashi wahayi. Wahayin da Allah ya mashi shine na addu'a. Abu guda biyu. Abu na farko, Allah ya lallashe shi, ya ce latunabbi annahum bi amrihim haza. Yusuf, kai shiru, Allah na gaya maka zaka ba su labarin wannan abin da suka yi maka, zaka rayu ba zaka mutu ba. Da lokacin da yake cikin rijiyan, sai Allah ya sanar da shi wani addu'an da bai taɓa karanta shi ba. Allah ya sanar da shi wannan addu'a, shine wahayin da malamai suke cewa Allah yana daga cikin wahayin da Annabi Yusuf Allah ya mishi a cikin rijiyar. Yana addu'a na cewa Allah, Allahumma ya mu'nasal kullu qalb, ya kai ya Allah, kai ne mai natsar da kulla gari, dukkan wani bako, wani bakonta idan majiyaci shi kadai ba wani bai san kowa bai san Allah, kai ne kake ɗebe mai kewa a wannan zamantakewa. Wa ya sahibu kullu wahid, ya kai ma'abocin wanda yake tare da kowane mutum ɗaya da ya ware, kun ga shi kaɗan shi rijiya. Wa ya maliku kullu khaif, ya kai mamallakin kowane Malja'a kulli khaif, ya kai wanda yake makoman kowane matsoraci, duk wanda ya samu tsoro a tafargaba cikin rayuwarsa, Allah kai kake tsare shi, kake yin makoma. Wa ya kashifi kullu karɓa, ya mai yaya dukkan bakin ciki. Wa ya alimu kullun najwa, ya wa masanin dukkan wani mitin mitin da ake yi, ba mitin ake tare shi ba kuma ya ji labari yanzu ba. Wa ya muntaha kullu shakwa, ya kai wanda ake kai wa kukan kowane mai kuka. Wa ya hadir kullu mala, ya kai wanda duk taron al'umma kai ne cikonsu. Ya hayyu ya qayyum, ya rayayye, ya dawmamme, as'aluka an taqzifa raja'aka fi qalbi. Anan da nake ni kadai, ya Allah ka sa mun kaunanka cikin zuciyata. Kaga shi abin da yake nema kenan. Da kai ne, me zaka nema farko? Ya Allah ka kawo ne fitar da ni, Allah ka fitar da ni. Shi abin da ya fara nema kenan, ka sa mun kaunanka cikin zuciyana, ma'ana kada wannan abin ya sa in zama mushriki. A shi kenan duk bala'in da zaka ci kakkai da ka zama kayi shirka. Haka kawai za ce maka wai kana daman ka roki wani ka shiga wani masifa. Haka kawai bayan iyyaka na'budu.
وإياك نستعين.
Haka da wannan daman, shi kadai ne, shi kadai ne. Shi yasa ce iyyaka. Da ya ce na'budu iyyaka kenan, kila wani zai iya shigowa kafin shi ko bayan shi. Sai ce iyyaka, kai kadai ne, ba wani na biyu, kai kadai ne, ba wani na biyu. Ya ce ya Allah ka sanya min ƙaunanka, ka jefa min ƙaunanka a cikin zuciyata, hatta la yakuna li hammun wala shughlun, har ya zama in fita daga cikin duk bakin cikin da nake ciki ko wata damuwa wanda yake gairuka, wanda ba kai ba, ya zama damuwa ta kai ne. Duk wani bakin ciki na fada ina tare da kai, kada a rasa ka cikin rayuwata. Sai ce ina roƙon kuma an taj'al li min amri farjan wa makhraja. Ya Allah, ina roƙonka ka sanya min cikin al'amarina in samu mafita, in samu kafa da zan walwala. Innaka ala kulli shay'in qadir. Ya Allah, kai ne masanin, kai ne komai ke ikon ka ya Allah. Wannan addu'a da Annabi Yusuf yayi, aka ce sai da mala'iku suka ji ta suna saman saman bakwai.
Allahu akbar.
Sai da mala'iku suka ji addu'a, Allah ya jadda mala'iku wannan muryar, sai suna fira tsakaninsu suna cewa inna nasma'u sautan, gashi muna jin wata murya, as-sautu sautu sabi wa du'a'u du'a'un nabi. Muna jin wata murya, muryan dai muryan ƙaramin yaro ne, amma addu'an ba na kowa ba ne, na annabi ne. Ba san waye shi ba. Ga murya muna ji na addu'a, addu'an dai addu'an ƙaramin yaro ne. Abin nan sauti yadda addu'an ke fitowa sautin ƙaramin yaro ne, amma addu'an babban mutum ne, shine annabi. To da wannan sai Allah ya aiko mala'ika Jibril a cikin rijiya cewa kwantar da hankalin ka, la tunabbi annahum min amrihim haza. Allah ya ce a gaya maka ka zauna cikin rijiya na kwantar da hankalinka, yana tare da kai. Kun ga shi tun yana ƙarami Allah ya mashi wahayi, yana tare da kai kuma zai fitar da kai, za ka yi rayuwa, sai ka ba su wannan labarin duka. Na ka riƙe shi a kwalwarka. Wahum la yash'urun. A lokacin za ka ba su labarin ba san cewa kai kai ne ba, ba san cewa kai kai ne ba. Ai bi amrihim, bi sani'ati, bi sani'ihim, dai wannan aikin da suka yi, haza wa hum la yash'uruna bika, ba su gane kai ba ne. Ai hal al inba, lokacin da ake ba su labarin, ha haza fi'lihim fi tanfizi ma tashawaru wattafaqu alai, zaka ba su labarin abin da suka yi shawara kuma suka yi ittifaqi akan shi, zaka ba su wannan labarin. Sai Allah ya ce me?
وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Yanzu mun gama, an gama part 3 ko? Saura part nawa? Yanzu an tafi part 4. ثم رجعوا إلى أبيهم وقد اتفقوا أيضا على Ma sayaf'aluna. Yan sun ji sun gama abin nan su, kiwon su, sun gama abin da za su yi, lokacin dawowa gida yayi. Asali yadda suke shine in sun yi ɗauki kwanakin za su yi kiwon sun gama, tunda ba rana ɗaya suke ba su je dawo ba, in sun tashi dawowa sukan dawo da tsakar rana ne. Su dawo gida ido na ganin ido. Shine sun suka san me suka yi, sai suka ɓata lokaci a hanya a wurin dawowa. Ya kamata shigo gida da rana, sai suka ɓata lokaci suka dawo cikin dare domin sanin abin da suka aikata ko abin da za su yi baban. Litatimma lahumul makida, don wannan makircin nasu ya tabbata, ala firaqi aqihim fi halatin la ya'rifu abuhum haqiqata, don saboda rabuwa dan uwansu suka yi a wani halin da ubansu bai san meye dalilin haka ba, me ya faru. Faqala, suka ce, Allah sai ya ce waja'u. To yanzu sun ɗauki kwanukan sun gama kiwon su, sun tashi dawowa. Waja'u abahum isha'an, sai suka zo wa ubansu cikin dare. Karka ce isha'i, tsakiyar dare, ya yi bacci ma sulusin dare, suka zo tsakiyar dare. Da suka tashi zuwa waqtal masa, da suka tashi zuwa ya bakuna, wannan na kuka, wannan na kuka, wannan na kuka. Kukan yana cewa gaskiya ne. To kun ga wannan na gaya maka, idan mutum ya zo maka da labari, ka je na ta koke koke, a je kukan a gefe, ba na labari kawai. Ka san mata da iya munafanci, za su ce ka je ba labari ta kuka, kai kuma in kai soko ne, Allah tsarki, ja kuka take yi, ala ita ce ba ta da gaskiya. To duk mai baka labari, in husuma ya faru ana baka labari, mutum na zub da hawaye, kai a ranka abin da zaka fara kawowa, ba ruwanka da kukan shi. Magana shi kake kallo kawai, kake lura da shi, lafazin da yake baka a ciki kila akwai contradiction. To in tausayin ya ɗebe ka, ka fara kallon kukan, zai zirma ka. Zai zirma ka. Da haka fara ruwanka da kukan shi. To haka matsayinka na babba, in abu ya zo maka, husuma guda biyu, kar ka tsaya wani kana tausayin wani. Diya da mutum ya kai, wallahi shi kenan malam, ka gani dai maraya maraya ne, an bar min kaza kuma kaza, duk ba shi ne, menene ya faru? Ba mu cikakken labari kawai, daga za a gano cikin magana. Sannan abu na uku, duk wanda zai baka labari, abu ya faru yana baka labari, tsawon firar da yake maka shi ma kai ya ɗauke maka hankali. Ka san wani yana da wani dabara, in zai baka labari zai faɗi maka abin da ya faru, maimakon ya gaya maka exactly abin da ya faru, sai ya ta kewaye kewaye. Misali, mutum ne zai je flour mill, in ya bi nan tiryan tiryan ba sai flour mill ba, a sai ya zagayo, sai ya tafi can first corner, sai ya ƙara dawowa, sai ya je riba, sai ya tsaka, sai ya ƙara dawowa, sai ya dawo flour mill. Ai da ya je flour mill, amma ya bata maka lokaci. Saka ba ni madarar labari kawai, ba shi nake so in ji ba. Husuma ce. A malam, ai ba za ka gane ba sai an baka labarin can baya. Ka zama haka yake bukatun sai cewa baka labari ka manta asalin menene kake so kai judging akai. To lokacin da yake baka labari kana tsintan ababai na ƙarya. Bar ku je kimar baban yayi. Da suka yi suna kuka, me suka ce mishi? Qalu ya abana, muje.
Na karanta.
Qalu ya abana, ko an ce an karanta. Qalu, suka ce, ya abana, ya babanmu. Ai can baya shi suka fara faɗa ko, malaka la ta'amanna, ya babanmu, cikin tausayi, ga kuka suna yi, kai ka katti suna rusa kuka, ka sa akwai tashin hankali. Katti majiya ƙarfi suna rusa kuka, akwai tashin hankali. Sai suka ce inna zahabna nastabiqu, mun zo muna dan obstacle, muna tsere tsere, muna dan harba harban, muna abin nan, narmi wa natada nabalis bisan, muna dan ko gwada saiti da kibau, hatta yazharu ayyuna asbaq, magana wa yafi iya harbi ramyan, magana wa yafi iya harbi da sauri. Wa haza ma'ana qawlihim sabiqan ko nal'ab, can wanda suka ce narta wa nal'ab ɗin nan. Wa tarakna Yusufa inda mata'ina, sai muka ce Yusuf ya tsaya wurin kayayyakin mu, ga dabbobi suna kiwo, mun koma gefe muna ta dan harbe harbe, muna koyon saiti, shi yana jira mana kayayyakin mu na abincin mu da kayan mu. Mata'ina, ai kaga dama baban sa ya ce kar ku je kuna yi ku shagala. Sai suka yi to ta nan za su bullo mishi. To yanzu sun je suna harbe harbe, koyon saiti da tsalle tsalle. To yanzu kuma shi sun aje shi, sun shagala kenan ko? Kaga maganar shi yanzu da shi suka yi amfani.
Wa tarakna Yusufa inda mata'ina, ay siyabina, fa akalahu dhib. Kirkici mamaye mai ɗauke shi ya cinye shi. Wama anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Kaji wani lafazi na iya magana. Suka ce kai ba za ka gaskata mu ba, ai musaddiqul lana, kai ba za ka gaskata mu walau kunna sadiqin, ko da mun kasance ma mun yi gaskiya. A alastum sadiqun? Ashe ku ba masu gaskiya ba ne? Alastum sadiqin? Walau kunna sadiqin, ko ma gaskiya muka yi ba mun san ba za a gaskata mu ba. A to ashe ƙarya muka yi dama. To daga nan sai ya fara sa question mark. Abu na biyu da ya gane kuma cikakken ƙarya ne, waja'u.
وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل.
To yanzu
والله المستعان على ما تصفون.
Na'am. To yanzu sun zo da suka tashi suka zo da suka dan samu ta karamar dabba cikin dabbobinsu. Wasu sun ce ciki ne, wasu sun ce a san harbo ta dabba ce daban wadda ba cikin dabbobin mu, da suka ce in an yi cikin dabbobin za a gane. Wasu suka ce a an yi cikin dabbobin dan a gane cewa ba Annabi Yusuf ba ne shi kadai, har ma ya shafa dabbobin. Sai suka kama ta dabba sai suka yanka. Sai da suka tashi ba shi rijiya, sun cire mishi rigan shi na sama. Sai suka jefa shi da cikin, tunda suna sa wata riga a cikin karama, sai sa wata kamar alkyabba haka suke gwado haka. Sai suka cire wannan gwadon. Sai suka samu dabba suka yanka cikin dabbobin, sai suka daddofa na jini, suka daddofa na jini, suka zo wai alamun dai a yadda cewa kyarkeci ne, ga ma rigan da jini, jinin shi ne wannan. Wajawu ala kamisihi, ay ma illi nasbin ala zarfiya qaum, suka zo ba fawqahu, ay bidamin kadhibin, suka zo a saman rigan ga jini na ƙarya. Allah ya ce jinin na ƙarya ne, ai zi kadhib bi an zabahu sakla, sun yanka wata ƙaramar dabba ce sakla, wala tahu bidamiha, suka dan dofa na jinin, wa zahalu an shiqihi, suka sassa a gefensa suka tafi. Wa qalu, suka ce innahu damu, suka ce ga jinin ma Yusuf, kana gani jinin ne. Shi kuma baban ya riga ya ma san ƙanshin Yusuf, ya san ƙanshin Yusuf, ga jini, ƙarnin jini na cikin na dabbobi ne, ba jinin ɗan shi ba ne. Ya tsaya ya kalli riga, ya kalli riga, ya juya, ya ɗaga ta, ga riga lafiya lau, kamar wannan ce lafiya lau, sai aka sa jini, aka ce kyarkeci ta ci. Sai ce amma kyarkecin nan ba ƙaramin mai wayo ba ne, ta cinye min ɗana ko ya ga rigan ba ta yi ba, ta cinye ɗana ko ya ga rigan ba ta yi ba. Ya ce wannan kyarkecin tana dabara. Sai aje rigan, ya ce fa sabarun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Na yi haƙuri, haƙuri mai kyau, ba zan ƙarata da magana ba. Shi Allah da kuka yi wannan abin ya san me kuka yi. Wani kun zo kun yi wani sifa ne, kun faɗa min wani wasan kwaikwayo. Sai ya ɗauki rigan sai ya ci kwaikwaye. A wata riwa aka ce ya wanke, sai ya je wato ya ajiye rigan. Shine ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra, ai zayyana lakum anfusukum, ranku ya sawwala muku wani abu ne kawai, faqat fa fa'altumuhu, ka aiwatar da shi. Fa sabrun jamil, to zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau, la jaz'a fi, babu raki, ba zan rinka wayyo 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 ba. Wa huwa khabar mubtada mahzufun, ay sabri sabrun jamil. Wallahu almusta'an, Allah ne abin neman taimako, almatlubu bihi al'aun, wanda ake neman taimakon sa. Kaji annabin Allah. To kai an ce wai ka nemi taimakon wani banda Allah. Ana ya ce wallahu almusta'an, Allah shine kadai abin neman taimako. Wallahu ya fara kawo Allah, wallahu almusta'an, iyyaka na'budu. Masa wace maka kana da maka nemi taimakon wani, wannan ba musulunci ba ne. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Allah shine abin neman taimako akan abin da kuke wasafawa, tazkuruna min amr Yusuf, wanda kuke ambato na al'amarin Yusuf.
Wa haza akhir muhawaratuhum ma abihim, nan ne ƙarshen muhawarar zaɓen su. Yanzu an gama fata.